Shi yanzu an kai kuma menene? Idan aka yi shiru aka ƙyale malamai ba a magana, to wannan an samu wata ƙoha wadda gobe ma sai kaga wani ya fito ya aikata. Shi yasa muka dage muke faɗa, muke faɗa, saƙo ya isa ko ina akan cewa wannan cin mutuncin addini ne, cin mutuncin musulmai ne. Saboda haka Allah da ya taimaka hukumomi sun ɗauki mataki kuma wanda ya dace da su. Irin wannan mutanen a kore su, ka amma a maido su, raɓa su ma a cikin shari'a Allah, a cikin shari'a Nijar, wannan ma shi da kanshi kuskure ne. Kawai su tahi, ba a tahi gona, inda aka rena a koma can, inda aka fito aini a koma can. Saboda ba mutanen kirki ba ne. Irin su ne in ka kawo matarka suna maka kar suna maka shari'a, suna kallon jikinta. Daga an gare a aje ka ƙofa a ce madan shigo, daga nan shi kenan an raba ka da ita. Me zai faruwa? Wallahi abubuwan ba su faɗuwa ne. Wani bi muna ƙyale su ne don mi? Don saboda kawunanmu mu zamana lafiya, don mu samu damar ci gaba da wa'azinmu. Amma an faɗi za a yi, muna da hujjoji manya-manya wanda aka ɓanna ce aka tabka, aka yi shigo aka ƙyale. Saboda haka wannan mutumin, wallahi masu faɗi irin wanga ra'ayi, ku sani duk shari'ar da zaka ma wani mutum in dai ba ta Allah ba ce, kuskure ne. Sannan kuma shari'a ita ce ta Allah, wanda ba ta Allah ba ba shari'a ba ce. Bisa haka aka licce mu, haka aka ce mu mutu, haka kuma za a tada mu, a haka za a mana hisabi. Wannan shine kawai. Saboda haka wannan ita ce mu sani akan cewa haka nan ne kawai. Za ka wani yana daidaita mace da namiji a wurin gado, sai a ce ɗaya ne. Wace muku ɗaya ne? Hankali ma kowa ya san mace da namiji ba ɗaya ba ne. Mace armanta ake, cida ta ake. Namiji ko ake arman shi, ake cida shi? Da an ba shi kaso biyu akan guda shikenan. Ko ku ko faɗa ne kuke da shari'a Allah? Amma sai kun yi wani munahucin ku, ku kiro malamai su sarke muku Qur'ani, ku yanka raguna. Wannan ba daidai ba ne. Mu sani akan cewa wannan hanya ba hanya bace mai kyau. Duk musulmi na duniya ya san da wannan ba tabi'a bace. Ƙasashen mu ba su yarda da irin wanga sharai, yawan ƙasashen mu ba su yarda da irin wanga shirman. Saboda haka ba ɓata mana tarbiyya ne, ɓata mana tsari ne, ɓata tahiya ce. Saboda wanga abun kadai, wallahi Allah sai ya ƙarme Nijar ta shiga cikin wani yanayi. Allah ka kiyaye. Saboda haka in ana son nasara, irin wannan mutanen sai a yi maganin su. Kuma ba komai ba ne, sakaki ne aka yi daga karuwanci, sannu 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 ana ta tahiya, abin har ya fara kaiwa ga haka. Haka a garin Maraɗi ma an samu ka irin wannan, ko ba haka ba ne? An samu irin wannan abu. Haka a Difa ma na ji an ce an samu wani haka irin wannan abu. Duka abubuwa ne ga suna suna ta fitowa. Lokacin su ne yayi ya fito, kuma lokaci yayi mu ma mu faɗa bakin albarkacin bakin mu. Kuma abin da muka faɗi ba ƙarya bace, kuma Allah shi ya san me yasa muka faɗi. Ba kai zaka mana hukunci ba, ba mu za maka hukunci ba. Al'amarin mu sai an je gaban Allah. Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannama ulaika humul khasirun. Ba wanda ya isa mana hukunci, ko na ƙwarai ne ko na banza ne. Kai ka je, mu mun je can ne, can ne matattara, can ne manufa. Allah ka shirye mu. Saboda haka wannan aiki baya da kyawu, haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah baya san haka nan, kuma baya san aikata irin wannan aiki. Saboda haka duk wanda ya kama aka roshe irin wannan mutanen, ya yi taimako akan tabbatar da gaskiya da addini. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan musulunci. Allah Ubangiji ya kare mu da irin fitintunu, duk wasu sharri da suke cikin mu, Ubangiji Allah ya mana maganin su. Duk alkhairi da yake nesa ko yana kusa, Ubangiji Allah kawo shi. Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah masu mara lahiyoyin mu, Allah Ubangiji ka warakar da su. Allah kuma ka sa ya zamanto kafara. Allah ka kare mutuncin yaran mu da matan mu da kowa da kowa da uwayen mu waɗanda suka rasu. Allah Ubangiji dukan su ka shi su. Allah ka sanya mana musulunci cikin rai, ka sanya tauhidinka kuma shine gaba a dukkan al'amura. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.